Ya gunna.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Me ya faru?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى.
Me yasa?
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine karatu darasi yau na uku. A uku kuma muna suratul hajji. Duk da mun riƙe ku a ayan farko saboda dalilin girgizan ƙasa da kuke ji, shi yasa muka buga muku misalai abin da ya faru a Japan da China da sauran ƙasashe na yanki Europe kuma da yanki na Larabawa. Turkiya dalilin da Greeks da Turkey shine wato Turkiya. Shi girgizan ƙasan shi da Syria, wato saboda plate ɗin suka ce dalilin girgizan ƙasan Syria wato saboda yana kusa maƙwabtaka da Turkey, wato Turkey kenan. Kun ga ta Turkey zaka bi hanya ka tafi Greeks, har zaka bi hanyar da zaka tafi har ka je Ukraine. Na taba ba da wani tarihi, wata mace wanda ainihin ita ne ta sanadiyanta ta kai addinin musulunci, saboda ita sarki ne ta kai har su Ukraine, da duk musulmai ne wurin. Amma yana daga cikin alaman tashin alkiyama, na alamomin tashin alkiyama, wuraren duk za su sake dawowa kuma ƙarƙashin musulunci. Amma ina tabbatar muku cewa a America a yanzu haka musulman da suke America wato bila adadin suna da yawa. Sai dai mu yawan mutanen duniya kaf ba mu kai biliyan 9 ba. Duk wanda muke duniya da Asia da Afirka, Najeriya ita ce kusan na shida ko? To amma duk ƙasashen da suke duniyan nan, ba mu kai mu biliyan 9 ba. Biliyan 8 ne da ɗigo. 2024 ba? To 2024 suka ce a yanzu duka a arsasai wato ƙididdiga da suka yi ba mu kai biliyan 9 ba har yanzu. Muna biliyan 8 ne da waɗansu matsatsaku a sama. In na ce matsatsaku, masu lissafi sun sa abin da nake faɗa. To Aba Huraira ya ce ma manzan Allah, menene ƙaho? Sai ya ce ƙahon mala'ika Jibril, malaka wato Azrafil wanda zai busa ƙahon, ya ce yana riƙe da ƙahon, bakin ƙahon guda uku, idonsa yana kallon al'arshi, yana jiran umarnin Allah. Da wancan kifi wanda yake ƙarƙashin ƙasa, idon shi yana kallon al'arshi na Ubangiji, yana jiran umarnin Allah. Da wancan mala'ika da yake riƙe da waɗannan dutse, manyan dutse ɗin nan, wannan babban dutse mai faɗi a ƙasa, shi ma yana jiran umarnin Allah. In Allah ya ce ya girgiza, zai girgiza. Ai kama mu a wajen Allah ba wahala. Amma na yi muku wannan bayani saboda duk matan da za ta fita daga gida ta tabbatar ta kwantar ma mijinta hankali, ta faranta mishi rai, ta daɗaɗa mishi rai. Kar tana tafiya yadda ka san ciwo yake zuwa babu shiri, mutuwa yake zuwa babu shiri, asidin yake zuwa babu shiri ko? To haka nan girgizan ƙasa da za a yi na tashin kiyama zai zo babu shiri, babu date. Mu date ɗin tashin kiyama an ce mana ranar Juma'a, amma ba mu san wani Juma'a ba ne. Amma wannan
عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka ayyana mursaha, yaushe ne tashin kiyama, Annabi Muhammad.
قل إنما علمها عند ربي في كتاب.
Gaya musu, manzon Allah, ilimin tashin alkiyama yana cikin allon Lauhil Mahfuz, wato babban littafi wanda duka abin da zai faru a duniya daga ciki ne ma ka dinga sauko da Qur'ani shekara 20, aka saukar shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, shekara 23 aka gama saukar da wahayi. Daga nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a sakamakon wato masassara ko kuma ciwon kai wanda suka fara tare da Nana Aisha. Nata yayi sauƙi, nashi ya ci gaba.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Daga nan Ilmuha ilmu inda rabbi, ilimin tashin alkiyama yana wajen Ubangiji, la yajallu waqtiha ko wato sai dai shi Ubangiji bai yi nauyi ba kuma bai bace ma Ubangiji ba.
إلا هو.
Wato sai dai shi Allah shine ya san ainihin wato time da lokaci da kwana da adadin yawan, amma juma'a, amma ba mu san wani juma'a ba.
ثقلت في السماوات والأرض.
Ya yi nauyi wato tsakanin sama da ƙasa, wato ranan.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Allah ya ce tashin kiyama ba zai zo ba wani yana gona, wani yana tuka tuwo, wata mata tana tuka tuwo, wata tana tuya kosai, wata tana sauke alele, wata tana yin iya tsululu, wata tana yin kuli-kuli, wata tana matsa, wata tana kaza, wata tana dafa abu kaza, wata tana wanki, wata wallahi tashin kiyama wata tana bacci, wata tana chatting, wata ta haka tashin kiyama zai jiro mana.
يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله.
Yas'alunaka, suna tambayan ka Qurayshawan Maka, yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, wato suna tambayan ka, sun nace suna tambayan ka mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama, gaya mana alaman tashin alkiyama. Ba mun faɗa a suratu Taha ba, tashin alkiyama, inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Fala yusaddannaka.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Allah ya gaya ma Annabi Musa, Fir'auna sai ce ma Annabi Musa, Musa, na ga ka zo da miracle, wato ka zo da mu'jiza, wannan tsafi da ka zo da shi ko rufe ido ko sihiri da ka zo da shi nan, bari maka tambaya, ba ka haska mini ido na da hannunka ba? To na ji ka yi tsafi a hannunka, ba ka jefar da sandanka ta cinye ta yi yawo a cikin palace ɗina ba, hatta tana burga kana ganin kamar wani abu ba? To yanzu ni ba wannan ba, fama balil urunil ula, ina so ka bani labari me mutanen baya suka yi bautan gumaka, ka bani. Kaga sai yi rudu, ana abu important sai kawo rudu. To sai sake ce masa, sai ya ce masa ilmu ha inda rabbi, ilimin tashin wannan abin da mutane suka yi daga baya da na gaba da na baya, inda rabbi, yana wajen Ubangiji, fi kitabin, a cikin littafi, la yudillu rabbi wa la yansa, ba zai bace ma Ubangiji ba kuma Ubangiji ba zai manta ba. Amma dai a gaya maka tashin alkiyama ya kusa. Manzon Allah ya ce tashin tsakanin da tashin kiyama haka yayi da hannunsa haka, wannan hannun ya fi ko ya kun ga dan kusa kusa ko wannan ya fi ɗaya ko, to ya ce haka tashin kiyama ya kusa. Tun zamanin Annabi Isa, Annabi Musa, tashin kiyama ya kusa. Allah ya faɗa maganar tashin kiyama ya kusa, ya kusa, ya kusa. To ran da zai zo,
اقتربت الساعة وانشق القمر.
To tun da tashin alaman tashin kiyama ne, tun da wata ya tsage, wannan alama ɗaya ne. Wan shaqqal qamar, wata ya tsage, ko wato Asi bin Wa'il, Utbatu bin Rabi'a, ko Walidu bin Mugira, wato Abu Jahil, sai Umayyatu bin Khalaf, duka waɗannan shaidanu ne gaggagagga sun ba mu manzon Allah wahala. Ko kusa abun mamaki, da Umayyatu bin Khalaf da Abu Jahil, waɗannan duka da shauransu, wala duk sun mutu ba su musulunta ba. Ga manzo sun sani. Akwai wani aya a gaba da muka bari a can suratul Isra'i, a ayan can wurin da yake magana, yana maganan wato wani rana akwai wani wanda ake kiran shi, akwai wani mutum, akwai wani sahabi, amma ya musulunta, shi ya yi sa'a ya musulunta. A ya zo Sai ya ji karatun Qur'ani. Sun Larabawa ne, suna jin abin da ake faɗa, amma sai dai idan ta yi lugga sosai ba sa ji. Sai ya ce kai, ya zo Darun Nadawa, wato palace inda ake mitin, inda za a cutar da manzon Allah, wato house ɗinsu kenan. Sai ya zo ya ce musu, kai, ni fa na ji Ƙur'anin nan, wallahi Ƙur'anin nan ya girgiza ni, kuma na ji waɗansu abubuwa masu daɗi, ba waƙa ba, ba bokanci ba, ba sihiri ba ne. Sai ya ce masa, kai da Allah. Sai ya ce, eh mana, na ji. To kusan wanda suka yi wannan magana da Abu Safiyanu da shi da Amru bin Hisham, wato shine Amru bin Hisham shine asalin sunan shi, wato shine wanda ake kira Abu Jahil. Sai ya ce masa, ni fa na ji Ƙur'anin nan. Sai ce, ka dalla karɓi da su da Allah. Sai ya ce, wallahi ko da za mu ce ma Muhammadu ba gaskiya yake yi ba ko wani abu za mu ɓace shi, kamata ya yi mu ji wannan abun da kunnen mu, mu ji kafin mu fara yin mu yi inkarin shi, amma ba mu ji me yake faɗa ba. Da dare sai Allah ya sa ma Abu Safiyanu shi ma ya laɓe, sai ya je gidan manzon Allah da dare. Wannan gidan shi nan inda aka yi labirari, in ka je Makka yanzu ka ce a nuna maka labirari, to in an nuna maka labirari wajen ne gidan shi. Gidan shi ne a tsakiya, gidan Abu La'abi na gefensa, sai gidan Uqbatu bin Abi Mu'aidin a tsakiya, amma duk yanzu an zama da su labirari. Sai suka je suka laɓe. To da dare na yin sallah, in yana yin sallah da ƙarfi yake kira'an, suka je yana yi. Kuma ikon Allah, Abu Jahil position da ya zo ya laɓe a jikin gidan daban, kuma bai gaya ma Abu Safiyanu zai zo ba, Abu Safiyanu bai gaya ma Abu Jahil zai zo ba. Sannan ɗayan shi ma sahabi ne, amma na manta sunan shi, amma kafin ya musulunta na manta sunan shi, inda tuna zan gaya muku. Shi ma bai gaya musu zai zo ba, kowa ya laɓe a daban-daban. Suna ta jin karatun Ƙur'ani yana rerawa daɗi, ba su tashi ba sai lokacin da gari ya kusa zai waye. Sun taso suna zuwa a wani junction, kawai sai wannan ya fito, ah, Abu Safiyanu ina ka fito? Sai Abu Jahil ya ce, ah, kai ma ina ka fito? Sai ɗayan shi ma ya ce, ah, ina ka fito? Ya ce, ah, ba na gaya muku ba, mu je mu ji. Ya ce, wallahi abin da kace na jin nan ni ma na ji. Amma Abu Jahil, kun san dalilin kin musuluntansa? Ya ce yana da wani mukami a Darun Nadawa a cikin kabilansa. Idan ya yadda ya koma ya ce zai yi mubaya'a ma manzon Allah Banu Hashim, to zai zama su Banu Hashim sun zama suna da daraja, annabinsu su ɓangaren Abu Jahil suna da arziki. Ya ce muna da sarauta, muna da arziki, to kaga mun ɗara ga arziki ga sarauta. To idan muka ce mun koma mun za mu bi Banu Hashim, to ya zama Banu Hashim sun ɗara mu, sun samo abin da ba mu da shi, shine annabi. In na bi su wallahi bai yi ba, don haka zan shiga adawa, zan yi tayi na bala'i, ko na gane wallahi ba zan bi su ba. Shine wannan ɗaya da nake manta sunan shi, ya ce shi zai musulunta, shi kan ya musulunta. Abu Safiyanu kun ga daga baya fatahu Makka shi ma ya musulunta, amma Abu Jahil a abun nan a Badar aka kashe shi. Da aka ce masa mu koma kada mu je Badar ɗin nan don muna ganin mu 313 ɗin nan, mu bari tunda Abu Safiyanu ya bi ta gefen Sahirul Bar ya fito ta Jidda ya shigo Makka, hanyar da aka tare ba a same shi ba, ya bi ta gefe ya wuce ya bullo ta Jidda, hanyar da ya canja. To tun da ya canja hanya kar mu je. Ya ce kai da Allah matsoracin banza, tsoro kake ji. Ashe kwanansa zai kare a wajen. Da wurin da ya zo za a yi, sai suka yi speech, suka ce ba za a yi yaƙin ba ma sai an yi mubaraza. Saidina Ali ya fito, Saidina Hamza ya fito, da Abu Ubaida ya fito. Sai an fito an buga, a fito in an buga 'yan nasaba ne, ai Hamza ɗan nasaba ne, Saidina Ali ɗan nasaba ne, kuma Ahlu Baiti ne. Sa'annan wancan Abu shi ma ɗan nasaba ne, a fito. Shine sai baban Hindu ya fito, da wan Hindu ya fito, da wani kuma katon Bakureshe shi ma ya fito. Shine Saidina Ali ya yi sama da nashi, Saidina Hamza ya yi sama da nashi babanta. To shine wancan kuma suka yi zubar gado da wancan. Faɗan karon farko kenan. Kaga addinin musulunci yana nunawa wannan adawa da suka yi da manzan Allah, sun gane gaskiya ne manzan Allah, amma sun ƙi su bi. Akwai ayoyi, barkaci.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا إلا أن أبعث الله بشرا رسولا.
Gashi nan. Ba komai ya hana su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce a ba'asar wato basharar rasula, a toro mutum kamar mu, yana ci yana sha yana da gida, mu gidanmu ma ya fi nashi, kuma mun bi shi kuɗi mun bi shi komai, a ce mana wai ai in za a turo annabi kamata yayi a turo kamar Urwa. Akwai Urwa, wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna so ku ga wanda ya kama da ni? Sai aka ce eh, to ni na yi kama da Annabi Ibrahim, in ji manzon Allah. Kuna so ku ga wanda ya kama da Isa ɗan na Maryamu? Sabai suka ce eh. Ya ce Urwa shine Urwa bin Mas'ud kenan, shine ya kama da Isa ɗan na Maryamu. To su mutanen Makka akwai Biltibiloniya, wani Biltibiloniya akwai a Da'ifa, akwai Biltibiloniya a Najat, akwai Biltibiloniya, akwai masu kuɗi na gaske a Makkan. Suka ce to su ba su annabta ba, a ce wai manzon Allah rufin gidan shi ma ba na gol ba, ƙofar gidan shi ma ba na gol ba.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوءا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب
Ko kuma menene? Anhar.
فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا
Sai me? Ai ba su kare maganan ba. Saura ɗaya.
أو تكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا.
Duka ai shine magana ne duka. Illa basharar rasula. Illa basharar rasula. Wancan yana surar mu ne da muka yi da an rama suratul Isra'i. Wannan muna ga Google ɗinka na medicated ne ko? Yawa, ka canja shi don baka ba zai dinga firgita ka. Allah ya muku albarka. Wata rana to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ya tambaye shi, ya ce to ƙahon nan menene a ciki? Sai ya ce ƙahon nan bakin busa ɗaya ranar da za a rikita mutane. Shine wannan suran da muke cikin na suratul hajji. In an muka tambaya ɗalibai, suratul hajjin nan, zilzalatin na suratul hajji shine busan firgita mutane. Kuma da Europe da Arab da Afirka duka kowa zai firgice ne, za a ta gudu. Kuma babu, kuma in kana gudu wancan da wuta yake koro su, idan ka huta kana hutawa ka ƙi tashi sai wutan ya ƙona kai kashe ka. Amma wanda duka ya mutu a kabari shi ba za ta da shi ba. Wannan na wannan sura kenan. Ku dinga gane karatun da kyau fa. Na wannan sura duk wanda ya mutu, ko baban mutum, ko ni na mutu, ko malamanku, ko iyayenku mata ko maza, duk wanda ya mutu ba zai samu wannan masifan ba. Wanda yake rai, yake da rai shine zai samu wannan masifa. Ɗaya kenan. Magana na biyu, busa na ƙaho da za a yi shine busan da za a mutu gaba ɗaya. In ya busa na biyu kuma wani lokaci daban banda wannan, a wani ayoyi in mun je za mu gaya muku shi ma. To in ya busa to duk mutanen duniya za a mutu. Sai waɗannan mutane guda biyar wanda ba za su mutu ba shine malakal mautu, mala'ika Jibril da shuhada kamar inda suka yi bayani da shauransu suka yi, to su ba za su mutu ba. Sai daga baya Allah zai ba da umarni su kuma su mutu, sai su mutu. Ina fata an gane. Sai busa na uku shine wanda za a karanta wannan sura na ƙasa-ƙasa.
إذا زلزلت الأرض زلزالها
Allah ya ce in mun girgiza ƙasa girgizawa ɗaya,
وأخرجت الأرض أثقالها
ƙasa za ta fitar da kayanta masu nauyi.
وقال الإنسان ما لها
Ɗan adam da yake kwance a cikinta zai ce malaha, me ya same ki?
يومئذ تحدث أخبارها
Zan je in ba da report, wato zan ba da abin da ya faru a cikina, a cikin cikina na ƙasa, abubuwan da na karɓa, gawawwaki, mace-mace, dabbobi, ƙasusuwa, menene menene, zan je in ba da report.
بأن ربك أوحى لها.
Ban yi haka da ra'ayin kaina ba, sai da wahayin Allah. Allah ne bani umarni yanzu in je in yi hakan nan, shi yasa nake fito da ku.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا أعمالهم.
Dakata. To wannan shine busa na uku. In an muku tambaya ɗalibai, idan baka feɗe wannan ayan ba a wajen masu fasara, za su ce baka san fasara ba har yanzu. Shi yasa na yi muku wannan bayani, ina fata an gane. In ka ga dama za ka iya birkilation, ka birkita, ka haɗa wannan fasaran, ka ce tashin kiyama ne, ka haɗa wancan duka. Amma abinda malamai suka faɗa, ga malaman da suka yi bayani. Na farko daga ciki wato akwai Ɗabarani. Na biyu daga ciki akwai Abu Jafar. Abu Jafar shine wanda yake mai Jami'ul Bayan, wato shine mai Imamu Ɗabari. Shi Imamu Ɗabari yana daga cikin kuddama. Mujalladin tafsirin shi volume 80 ne lokacin da ya fara yin tafsiri. Irin wannan, irin wannan, irin wannan guda 80. Yanzu ne aka tsuke, aka tsuke, aka tsuke, ana ragewa saboda ilimi, ana bugawa sai ya ragu, ya ragu, ya ragu da yawa. Amma ko yanzu ne kake da wannan tafsirin shi, shi tafsirin shi akwai tarihi, akwai hadisi, akwai Qur'an bil Qur'an, kun gane ko? Sa'annan akwai fiqh. Shi yasa tafsirin shi yawa ya yawa, kun gane ko? To daga cikin magoya baya akwai Ɗabarani, akwai Abu Jafar shine mai Imamu Ɗabari, sa'annan kuma akwai Ibnu Abi Hatim. Wannan su suka tafi akan wannan maganan cewa busan firgita mutane da za a yi, haka suka fassara wannan aya, kun gane ko? Na suratul Hajji suka ce busan da za a firgita mutane, haka suka tafi. Sai magana na biyu wanda suka ce a'a, wannan busan da za a yi, in an yi busan kowa da kowa zai tashi. Wanda suka yi wannan maganan daga ciki akwai Kurɗabi, wanda Imamul Kurɗabi ɗan garin Kurɗaba ne, ƙasan shi sunan shi Kurɗaba. To shi yasa sai ake cewa Imamul Kurɗabi. Ina fata an gane. Wata rana in nazo zan baku tarihin shi, da Imamul Kurɗabi da Qatada da Imamul Ahmad da shauran malamai da wato Hassanul Basari da shauran magoya bayansu sun tafi. Amma raji a dokan tafsiri, idan ka zo ka ce wannan malamin ana debate, wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, aka ce kar ka bar ɗalibai a cikin duhu. Dole ka gaya musu ina ne mafi yawan goyon baya jamhurin malamai. Ina fata an gane. Dole ka gaya ma ɗalibai ina ne malamai suka fi dandazo, sai ka ɗauki wannan raji sai ka bi. Yanzu misali, yanzu idan dabbanka tana haka, tana shure-shure za ta mutu. Idan tana shure-shure za ta mutu, a mazhabobin nan, idan a mazhabin Malikiya ne, to ka barta ta mutu. In dai kana bin maza, in kace mazhaba ne dan tsaba, zaka baka canjawa ka shiga wani mazhaba. Akwai doka mai tsanani, idan ya zo sai ka yi ribas, sai ka koma wata mazhaba, sai ka zame. Wani Kanuri ne ya ce na yi mafarki. Aka ce masa mafarki mai kai? Ya ce masa ai na yi mafarki gani nan a saman tozon raƙumi. Aka ce ai ɗan aljanna. Aka ce a saman tozon raƙumi? Ya ce eh. Aka ce a sama? Ya ce a to lalle saman tozon raƙumi ka ai wuta. Ya ce sai na zame a mafarkin. Ai na zame, na zame. Wato da ya je aljanna ne zai ce yana tsolon, amma da ya ji wuta ne sai ya ce kawai sai ya zamo, sai ya zauna a Allah ya muku albarka. Magana na uku suka ce idan ka gaya ma yawa, idan dabba tana wuyanta ya shaƙe, tana me za ta mutu, tana shure-shure, kar ka ɗauko wuƙa ka yanka, ka barta ta mutu. Idan dabba ana tafiya a mota sai aka buge ta fa, aka buge ta a Malikiya, ba za ka ɗauko wuƙa ka yanka ta ba, ta ƙarasa mutuwa. Ragon ka na layya ka gan shi yana zai mutu, yana lallaka da harce, bar shi ya ƙarasa mutuwa. Haka suka faɗa a Malikiya. Tuni zan canja in yi mazhaba, in zamo daga wani mazhaba. Mazhabobin nan sun kai 100. Ku kun ɗauka Malik, Abu Hanifa, Ahmadu bin Hanbali, Imamu na Shafi'i, ku ɗauka waɗannan su ne mazhabobi kawai kuka ɗauka ko? Bari in dinga gaya muku hukunce hukunce, bari zan ɗan muku fiƙi kaɗan, amma bari in ƙarasa wannan karatun. Saboda haka sai ya ce wannan busa na ƙaho ɗin, busan zance mafi inganci shine busan da za a firgita mutane. Za a firgita mutane, daga nan mutane sun shiga alaman tashin kiyama, babu komawa baya, babu hutawa, babu girki. Tun daga ranan babu girki, babu private jet, babu helicopter, babu ainihin wato jirgi na kasuwanci, babu bullet train, babu ainihin Mari somari, jirgi da za ta lume a ruwa, babu kowa. Lokacin ta kai ta kai ne, ba magana hawan doki, ba magana hawan raƙumi, dabbobin ma a rikice suke, dabbobin ma a rikice, doki rikita, shanaye a rikice, mutane a rikice, mata a rikice, ƴaƴa, mace ma tana da ciki ma za ta haihu dole, naƙudan dole. Wannan ranar shine busan firgita mutane, za ta haihu dole. Sa'an nan wanda take da ɗan jariri, ku duba yadda uwa take son ɗanta. Wallahi kowa mutane suna ƙin ɗanta, amma za ka ga suna cewa bari mini dai. Wannan su ce masu zolaya in tana cikin ƙawayenta su ce ɗankin nan mummuna da shi. Sai ta ce oho dai ku bar mini ɗanan nan. Sai kaga ta riƙe tana ishiru abun ka zo, ai kai wata rana kai gwamna ne, wata rana mai mulki ne, wata rana ba haka suke yi ba. To ranan wannan rana in Jibril, in malakal mai busa ƙaho a tarafilu in ya busa, tuni za ta yi firo da shi, yana tashi kawai sai ya furfura. Yau mai ya ji alu wildana shi ba, sai ya falla da gudu, farfajiyan kiyama za a tafi, ana ta kai ta kai, ba a san inda za a je ba. Sai kun je ta nan rududududududu, sai ku ga ta nan su ma sun gangaro a guje.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwalla. Sai sahabbai suka ce masa manzon Allah, sai suka sahabbai suka ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa muka ga manzon Allah kai furfura da wuri? Sai ce ba abun da yasa ne furfura, shayyibani suratul hud wa akawatuha. Sai karanta wata aya guda ɗaya a cikin Alqur'ani. To wannan malamai suka ce duk mata da take da miji, mijinta na da furfura ƙwaya ɗaya ta raina shi, idan bata tuba za ta tafi wuta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Ga ayan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai girmama wanda yake da furfura ba, to ba zai girmama wato tashin kiyama ba, kuma ba zai tuna tashin kiyama wani abace ba. Akwai mutanen da ba su yarda da tashin kiyama ba. To ana so a nuna muku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗi magana da wahayi yake magana, baya magana son ra'ayinsa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
To sai maganan alamomin tashin alkiyama waɗanda za su faru ba su faru ba. Alaman tashin alkiyama na farko daga cikin ƙanana ƙanana, zan ƙirga muku manyan in Allah ya kai mu gobe, amma ga ƙanana ƙananan domin sai an fara ƙanana kafin a je manya manya kafin tashin kiyama ko? Alaman tashin kiyama na farko, wato zaka ga ƙasashen larabawan nan zaka ga sun cika da arziki na inna naha. Kuma na gaya muku nan da shekara 30 harsasai na turawa suna ganin Saudiya za ta iya zama super power, Iran suna ganin za ta iya zama super power, a China suna ganin za ta iya zama super power, Russia suna ganin za ta iya zama super power, Brazil za ta iya zama super power a harsasinsu da suke kallo. Saboda turawa a da Najeriya. Saboda haka su a tunaninsu, kuma ku duba Hausawa suka ce biri ya yi kama da mutum. Yanzu idan akwai karatun da ba lokacin da zan iya feɗe shi a nan, sai dai kawai mu iya shi mu ba ma ɗalibai mu muku shagube ku zama. Yanzu kun san waɗannan yaƙuƙuka da suke yi, ko akwai yaƙin gaskiya akwai interest. Saboda bai yiwa in ta faɗan bayanai bayanai ne, amma kamar ɗalibai don a wasa musu ƙwaƙwalwa su san tukkun duniya da shirin duniya, su gane za su samu abubuwa da yawa. Kun gane? Ita Iraki ɗin, ai uwar ɗakinta ita Russia ne. Da Russia da China duka uwar ɗakinta ne. Saudiya kuma uwar ɗakinta America ne. America ne. Su a tunaninsu su suna ganin cewa za su iya cewa wannan Kudus ɗin nan za ta iya dawa ƙarƙashin Saudiya, su zama su ne suke kula da ragamanta. In an harbo mizal daga Yamal, saboda sai ta bi kan sararin samaniya na Saudiya, sai Saudiya sai ta kaɓe shi. Baka gane ba har yanzu, baka gane irin wannan karatun ba.
Wani abun bai yiwa sai dai a ba ku ɗalibai a ɗan gutsura muku kaɗan kawai, saboda ƙwaƙwalwanku ba zai ɗauka ba. Allah ya muku albarka. Malamai suka ce za ka ga yankin Larabawan nan za su yi arziki, kuma yanzu a duniya yankin Larabawan su ne da mulamulan kuɗi. Yankin Larabawa su ne da arziki. Shi yasa Saudiya da ta ƙoshi ta batse a wajen kuɗi, shine sai ta ce ga abubuwan da za ta yi. Na farko za ta yi a Dammam. Dammam state ne a Saudi Arabia. Dammam ɗin tana da ita ce airport da take duk duniya babu airport mafi girma duk har da na Jiddan nan. Har su Turkey, su America, duk babu. Sai dai Dammam ɗin airport ɗin ba latest bane, ba a mata kwalliya su abubuwa sabbi sabbi ba, ba sa mata ba, amma in dai faɗin land da faɗin girma, to ita ce airport ɗin. To kusa abin da suke so su yi a garin, ga babban airport, suna so su yi wani cibiyar tourism. Za su yi wani wuri ne wanda ake kiran shi wato floating city. Floating city za su yi a Dammam ɗin, wato gida ne a cikin teku, domin Dammam ɗin yana gefen teku ne. To za su yi shi, in sun yi shi gida ne amma wato a teku yake yana tafiya. Sannan kuma duk inda kake so za ka biya. In sun yi wannan sun wuce Dubai a gini. Na biyu, wannan ɗaya kenan. Na biyu za su yi, suna so su yi wani kuma ga wani project da suke yi, Neom Light City. Neom Light City shine suke so su yi a shi kuma yana Jidda. A Jidda za a yi. Kun ko yanzu ma a Saudiya cibiyar kasuwanci nan gwamna yake yi, nan gwamna yake a Jidda. To shine za su yi wannan ginin da za su yi da kilashi ne za a yi. Train, electric train ne za su dinga tafiya a ciki. Ba abun da za ka fita ka je ka nema. In sun yi duk duniya babu irinta, ita ce farko wanda za ta yi. Duk duniya ita ce farko, da haka sun wuce Dubai a arziki, mana a tourism. Na ɗaya, ka je in sharholiya ne, ka je wajen ka yi sharholiya, ka je Dammam ko ka je Jidda. Ko yanzu ma in mutum yana so in ya je Jidda, in ba ya ji tsoro ba, akwai night club a Jidda. Wani sun je umra ma za ka ga sun ce muku za su je night club a Jidda. Amma kai ka zo umra, me zai kai ka je Jidda kuma? In aka je aka yi girgizan ƙasa a wurin fa, ko kuma ka je ka mutu a wajen, kai madadin ka zo wajen ga wajen Rasulu inda zaka nemi gafara da rahama ka samu aljanna, me ruwanka da in sharholiya ne? Ba sai ka yi ta can ƙasashen can wajen su kawunan su janare, sai ka yi ta wuraren ga wurin sharholiya sai ka je wajen.
Can ta Numan.
Har yanzu kuma ƙasa na uku, wato wurin shaƙatawa na uku kuma wanda za su yi, wanda duk duniya babu irinta, shine wanda za su yi a Riyadh. Wanda za su yi a Riyadh, wato gini mai shape ɗin Ka'aba. Mu dai mun wuce ta wajen amma ba mu shiga ba, kamar yadda nake faɗa muku da an rama. Mun wuce shi da muka je umra, aka ce mana nan wajen shine za su yi wannan gini. Gini ne babba guda ɗaya, amma duka yadda Ka'aba yake da fenti a ciki, to amma a ciki aka yi rabe-rabe, gidajen gidan sama, menene menene, kayan alatu, duk abin da zaka nema. In sun yi wannan ginin, duk duniya babu irin ginin. Waɗannan gine-gine guda uku, kun ga shine ake fassara hadisin da ake cewa ya tatawaluna fil suna gasan gina gidaje. Ko kun ɗauka irin gidajenmu ne nan, mutum ya ɗan gidan saman sa hawa uku, hawa huɗu, hawa biyar, a ce kai wani ya kashe kuɗi. Ba irin wannan ne ake maganan gasan gina gidaje. Alhali Larabawan kiwon raƙuma da suke yi, alhalin Larabawan da kiwon awaki suke yi, alhalin Larabawan sahara ce ba wata aba ce ba, amma gashi sun mai da ita. Kai ko ka sani, saharan wuri kawai sai su mai da ita snob, sai a yi wayarin wuri, sai kaga kawai yana zubar da kankara, wurin ya zama snob, kasan kankara. Duka wannan gashi nan suna yi. To wannan alaman tashin kiyama bai zai yi ba sai ƙasashen Larabawan nan an ci gaba. Kuma hadisin manzon Allah ya ce sai an cika duniyan da kyale-kyale. Kuma a hadisin manzon Allah, duniyan sai ta dawo wato a tafin hannunku. Har yanzu ba ku gane wannan karatu ba, sai mun ja aya mun ƙara muku da aya. Na biyu, alaman tashin kiyama, wato za ku ga yawan kasuwanni. To ku duba kasuwanni yanzu a social media, kasuwa duk inda ka, Facebook kasuwa, WhatsApp kasuwa, Instagram kasuwa, kasuwa, kasuwa ko ta ko ina. Ga su irin shopping mall, Irin plaza plaza manya-manya ɗin nan, kun gane su, ga su nan wanda za ku gansu ana yin su a duniya, ga su nan. Yanzu mata tana gida ma ana kasuwa, kasuwa a gida, kasuwa a gida. Ana fitowa masallaci za ka yi kasuwa. Yanzu nan a waya, wani a waya yake cilkin komai. Duk ɗan kasuwa da ka je so ɗaya, kamfani da ka je so ɗaya, in ba kai abun nan ba ne ba za ka ƙara zuwa so biyu ba. Sauran duka a waya za a dinga yi. Suna da agent, kamfanoni suna da agent. Idan suka saya, in suka zo sai su ɗaura irin samfurin kaya, sai su ɗaura akan a social media. In sun ɗaura sai ka bi ga namban su, ka bi su, ka tambaye su, sai su ce su ne agent. Kana son me? Ka tura kuɗi, za su turo maka. Gobe kuma su shiga kasuwa su ɗauki hotunan sabbin abubuwa su ɗaura a social media. Kasuwa, kasuwa ko ta ko'ina. Ba zan ba ku gane alamar tashin kiyama ba har yanzu sai an danna muku aya. To dan danna musu wani aya da ka sani a Qur'ani, alamar tashin kiyama.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka yaushe ne tashin alkiyama.
فيم أنت من ذكراها. إلى ربك منتهاها.
Illa wato kai game da tashin alkiyama, wato kai mai tunatar da su ne tashin alkiyama. Manzon Allah ya ce na ɗauka Dujal zai bayyana lokacin Annabi Musa, Annabi Musa ya taya ku al'ummarsa ya kashe muku Dujal, sai bai bayyana ba. Na ɗauka zai bayyana a zamanin, wato zai bayyana a zamanin Isa ɗan na Maryamu, bai bayyana ba. Isa ɗan na Maryamu ya taimake ku akan shi, ya ƙi ya bayyana, bai bayyana ba, ya wuce. Ya ce na ɗauka ni zai bayyana a lokacina, Muhammadun Rasulullah zai bayyana a lokacina in taimake ku a kan shi, bai bayyana ba. To amma ga assignment, in ya zo a bayana al'umma na ga wani gif, ku karanta ayoyi 10 na suratul Kahfi, kun yi maganin shi. In ya ga dama zai ce ga aljanna, in ka ce, ya ce je ka shiga aljanna, in ka je wuta za ka shiga. Sai ya ce ma mumine kuma, tun da kun ƙi ku yadda ni Allah ne, kun ce ni Allah ina da ido ɗaya, ba ku yadda ni Allah ba, ga wuta ku je ku shiga. Idan suka karanta suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kabrat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa. In ne da tangim arame na kallo na zai mini kofi in tuntube, amma inda da tangim ne zan karanta zan ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi an kaga guri ana ni ma zan koma balarabe. To in kai aya 10, Dujjal in ya zo sai kaga ba tasiri, ba zai iya tasiri akan ka ba, sai kaga ka wuce shi. Allah ka kare mu daga masifan Dujjal.
Amin.
Abu na huɗu, alamomin tashin alkiyama, za ka ga musulmai wato za su ɗauki amana su ba ma wanda amana ya kamata a ba su amana a hannunsu, sai ba za a ba su a hannunsu ba, sai a ba ma wanda ka ɗauka amana ka bashi, shine kuma zai yi disappointment ɗinka, ma'ana shine zai disgracing naka, ma'ana shine zai kunyatar da kai, shine zai saba amana wanda kai da shi. Wannan dai kaga alaman tashin kiyama ne manzon Allah ya lissafa shi. Alama na biyar, na shida, alaman tashin alkiyama, wanda ya cancanta zai faɗi gaskiya sai ya faɗi gaskiyan, ba za a yi da gaskiyan ba, sai wani ko don akwai kuɗi ko don akwai arziki shi zai faɗi gaskiyan, a karɓi gaskiyan ta wajen shi. Kaga ana bauɗewa. Alaman tashin alkiyama har yanzu na daga cikin alaman tashin alkiyama, wato mutane za su zama ba sa sadar da zumunci. Akwai baffa, akwai kawu, akwai goggo, akwai yafendo. Yafendo kanuwan uwa, goggo kanuwan baba ko yar baba, kawu shine kanin uwa ko wan uwa, baffa shine wan uba ko kanin uba. To duka ziyarar nan za a daina, za a daina ziyarta, sai dai idan baffan na da kuɗi ko kawun na da kuɗi, ko kuma kawun mai kuɗin ba zai ziyarci Waɗannan 'yan uwansa talakawa ba zai ziyarce su ba, ba zai tuna da su ba, sai dai damuwansa waɗanda suke da manja, suke da maiko a hannu. Kun gane irin shi? An fara ko ba fara ba? Wannan alamomin tashin alkiyama ne ƙanana. Har yanzu dai wato alaman tashin alkiyama sa'annan shine wannan yaƙi da za a yi super power na musulunci da ba Turkey, Istanbul, daular Usmaniya ba su ne suka yi abun nan ba, aka dinga tukku daga masarautar ma aka yi aka warware ta har ta faɗi. To za ta dawo. Akwai yaƙin Kustantaniya. Menene Kustantaniya? Shine yaƙin. To za a zo a yaƙin, su ne wato irin Tatar da Tatar, su yankin Tatar, su yankin Magoliya. A kuna jin su ko? Waɗanda suka karanta Islamic history, wanda suke Islamic study, in ina wannan magana za su gane abin da nake nufi. To za a zo a yi wannan yaƙin. Wannan yaƙin shi ma alaman tashin alƙiyama ne. Haka in ji Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kai, akwai abu fa. To alamomin tashin alƙiyama na daga cikin wato suratul Ahqaf, wani hayaki zai fito, hayaki zai rufe duniya gaba ɗaya, zai rufe duniya. Waɗannan na'ura system duk ba za su yi aiki ba. Kuma wannan yaƙin da za a yin da takuba za a yi shi, ba maganan jet fighters, ba maganan ambush, ba maganan sampriscat, ba maganan wani bindiga, babu. Wannan irin yaƙin da haka za a dawo a yi da dawaki. Wannan shine alaman tashin kiyama. Sa'an nan na ƙarshe, sa'an nan za a yi dukan, wato hayaki. Ko kuna kallo ko jirgin saman nan yanzu in hayaki in hazo yayi yawa ya rikita sama, za ku ga jirage ba sa tashi, saboda na'urar ma za ka ga baya ba da sako. Duk inda rana baya haskawa, na'urorin ku za su samu matsala. Ko masu shiga ƙarƙashin teku, idan suka wuce inda ƙarfin rana yake a ƙasan teku, to system ɗin in ba sun yi upgrading ɗin shi sun ƙara shi ba, to ba zai yi aiki ba. Saboda abubuwan da kuke gani suna amfani da rana. Ku tambaye masu tonon kuza, idan aka tona rami kafa irin 100, masu tonon kuzan nan in aka tona, akwai wurin da in an tona in yayi zurfi sosai, in suna so su gane cewa in mutum ya yadda ya shiga ciki yana iya mutuwa. To in sun tona in yayi zurfi, in suna so su gwada zurfin babu wani damuwa, sai ba gas a ciki, sai su ɗauko kaza da ranta, sai su ɗaure, su ɗaura mata igiya, sai a zura kamar kafa 100, sai a zura a zura. In kazan nan ta je ta fito lafiya, to mutum zai iya shiga. Sai a zurar da shi da guga, ana saukar da shi yana sauka, sai ya je. A in an je akwai inda in ka sauka a rami, in ka sauka yayi zurfi sosai, tocila baya aiki. Ku tambaya, sai dai kendir. Ku tambaya ku ji. Ku kuna tsammani wannan ranan da kuke gani da watan nan, in na fara gaya muku ayyukan da suke yi, kai wannan rana da kake ganin shi nan, hatta idonmu muna gani. Idan kana so ka gane wannan, ka shiga ɗaki mai duhu. Idan ka shiga ɗaki mai duhu, amma lokacin sai ku kunna haske, ana kunna haske, to sai ka ce 1 2 3, ka ce a kashe wutan. Idan aka kashe wutan, na rantse da Allah, ba full ba, ka yi full light da idonka, hannunka ma ba za ka gani ba lokacin da aka kashe. Idonka kuma a buɗe. Har yanzu ba ku gane aikin rana da wata ba, duk ba ku gane ba. Wannan rana da kuke gani ɗin nan, ranan in babu rana fatan mutum taɓunewa zai dinga yi. Ranan shi yake amfani, fatan mutum baya taɓunewa. Ko da baya taɓa ka da yawa, yana amfani a jikin ɗan adam. Akwai ingredient da yake ƙara ma ɗan adam. Ku kun ɗauka duk abin da Allah ya yi, samfurin da ya yi babu ne? Ku tambaye mutanen wannan mutanen technology da suka yi na Titanic, wanda suka saka masu kuɗin duniya aka gangara ƙasan teku, za a je a duba jirgin Titanic. Ai jirgin da ya sauka wanda ba kofan, kun san abin da suka faɗa? A bincike amsan da suka bayar report, jirgin ya je ya sauka inda babu, wato babu haske, ya je ya sauka kuma inda babu iska. Wannan oxygen da Navy suke sakawa, akwai limit ɗin da in ya shiga wajen ba zai yi aiki ba. Ku tambaye su ku ji, za su gaya muku. Ku kun ɗauka duk abin da Allah ya yi nan ya zuba ilimi ne wanda zai zama ku ƙara jin tsoron shi, amma ba ku ganewa. Har yanzu ba ku gane ba. Danna musu ayan Qur'ani.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Allah ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'i bi dukhanin mubin. Ku jira, ku jira Ranan da sama za ta zo ta rufe bidukan, wato mubin, wato hayaki mubin, bayyananne, kowa yana gani zahiri.
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Allah ya ce ya gashan nasa, zai rufe mutane. Sai Allah ya ce haza azabun alim, wannan azaba ne. Kai bari ku san wani abu, idan kiyama ya tsaya, Allah ya ce inna lafta ma, inna lafta aljannu a wuta, inna lafta ya juju a wuta, inna lafta shaidanu a wuta na mutane da mata, inna lafta su a wuta, sai jahannama, sai Allah ya ce mata ki halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Jahannama kin cika ne ko kina bukatan ƙari? Halim talati, ko kina buƙata a ƙara miki? Manzon Allah ya faɗa hadisi, jahannama bata cika ba da balbalin bala'i, sai Allah sai ya sa diga-digensa. A dokan musulunci laifi ne ka ce Allah yana da hannu, ya faɗa a Ƙur'ani. Allah yana ji, ya faɗa a Ƙur'ani, ko ya faɗa diga-digansa ya faɗa. To amma laifi ne ka ce yaya hannun Allah yake, yana da laushi ne ko to wannan haramun ne, laifin tambaya. Yana da kunne, yana ji, mana yana ji, to ka ce kunnen irin namu ne ko wannan laifi ne. Kuna ji ina gaya muku ɗalibai ne, akwai abin da ba a tambaya. To Allah sai sa diga-digan shi, in ji manzon Allah. Manzon Allah yake faɗa, ya ce sai sa diddiginsa a bakin kofan jahannaman, sai ta yi bas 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 sau uku, sai ta zama full stop, ta zama kenan ba za a sake loda mata mutane ba. Jahannama kuma sai azaba kashi kashi, ga wannan ta ci mutuncin mijinta, ga wannan ta sa mishi ruwan tsarki ta yi rubutu. Mugayen mata ba waɗansu mallake miji. To ki mallake ni sai me? To gani nan ki mallake ni sai me? Kai ki sami igiya a wuya ki kai ni kasuwan bayi. Haba, ke ma wani irin rashin imani ne? Najasa. Ki ɗauki fitsari ki yi tsarki ki sa mishi a soɓo. Kuma duka duka yanzu da azumi an kawo, an rama ya zo gidana misali, kai sarkin kurame ka zo gidana, kai wannan ka zo gidana, kai wannan ka sa ruwan rubutu yanzu na tsarki an sha, yanzu duka wannan baka ɗauki alaƙin su ba. In ni na fita, in ni da kai sauran su an rama sai ka je ka neme su fa. Shine matsalan fa. Wata don mugunta wallahi kunu za ta yi kunun zaki ta fito ta raba. Mai gidan kuma shi in an bashi kunun zakin duk zai ce kowa ya sha. Kuna sha kuna zazzare da masha Allah, ka kunun nan yayi daɗi, ayya kunun zari ne, kunun tsarki ne, Allah sarki. Wata don mugunta nama za ta saka, nama tsokan nama za ta saka tana haila. In ta gama haila ba za ta yi wanka ba, za ta yi tsarki ba, kar ta yi tsarki da fitsarin da abun nan, sai ta saka tsokan nama ta kwana da shi. Da safe sai ta zo ta ɗan yanka shi ɗan ƙanana ƙanana ƙanana, ta mishi fried rice ko ɗan dage-dage, sai ta ɗan sa mishi, sai ta titsa shi kuma a ɗaki yana ci. Kai kuma aboki mai yawan shigin gida da sammako da wuri-wuri, kana zuwa in ya ce to bismillah an mini ragada da zo mu ci, kuna ci kun ci tsokan nama wanda aka yi na najasa. Wai ita mallaka. Wata muguwan abun nan hantan kare take ɗaukawa. Manzon Allah ya ce duk kwanon da kare ya lasa so ɗaya sai kun wanke so shida, na bakwai da ƙasa. Kuma ko likitoci ku tambaye su, idan aka saka za a yi, aka saka microscope za a duba irin abin da suke duba na lab ɗin nan. Kule da kare, in kare ya lasa kule ya lasa, ya fi virus na kare. Manzon Allah ya faɗa. Kwikwiyo Jibril ya ce ba zan shiga gidanka ba. Ya ce me ya faru? Ya ce a ƙarƙashin gadon na Aisha akwai kwikwiyon kare. Ya ce to ya za a yi? Ya ce ku fitar da karen. In kun fitar da karen ku yayyafa ruwa. Manzon Allah aka duba karen, ashe karambanin kare ɗan ƙanƙani, aka fitar da karen. Manzon Allah ya ce a yayyafa ruwa, aka yayyafa ruwa, aka yayyafa ruwa. Ana iya aje kare police dog ko king dog ko waye waye dog ko alarm dog, ana iya ajewa, amma ka mishi kejin shi daban. Idan ya yi mala'iku ba za su zo ba. Shi matsalansa kenan. Amma zakara ya ce kukurukuk, mala'ika ya gani, ka ce haza masha Allah subhanallah. Jaki ya ce shaidan ya gani, ka gudu a wajen. Ana zo ku gane wannan karatu ba da na wani aya daga samu a Qur'ani.
إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
To wannan ayan da ya ja yana suratul Luqman. Wannan kuma ɗa ne, uba ne da ɗa suke tattaunawa. Malamai sun yi debate, suka ce annabi bakin fata, wannan shine Luqman.
Haka suka faɗa. Amma in na zo ina karatu a Suratul Luqman, duk zan jera muku malaman da suka faɗa da malaman da suka ce kaza, zan jera. Amma dai magana mafi inganci, suka ce Lukman nan ba annabi ba ne, wani bawan Allah ne mai hikima, Allah ya ɗauko tarihin shi ya saka a cikin Alkur'ani. Akwai bayin Allah da yawa wanda in ina cikin nishaɗi a karatu zan fitar muku a Ƙur'ani wanda Allah ya ɗauko labarin su ya saka a Ƙur'ani don ya zama lesson, don ya zama darasi. An ce Lukman yana zaune da ɗansa, ayan da ya janne shi yasa na kawo wannan kewaye-kewayen, amma da bai ja ba da ba zan yi ba. In fasara ko in wuce kawai mu canja wani, don shi ya ja ayan. Lukman yana zaune da ɗansa, ya ce, ɗana, in kana magana da mutane nan, fiƙiu da za mu ɗauka, mata idan kina magana da mijinki kar ki ɗaga ki louding voice, ki ɗaga muryanki sama da muryan miji, ba wayewa. Ke kin zo America yau, kin zama futi, kin gama Federal Technology futi, kin gama ko Unimaid ko BUK ko UJ ko Tatari Ali, ga sauran universities, kasan tana ganin ta yi, mijinta bai yi ba. Tana ma sai ta shouting, ta ce, "Don't tell me nonsense." Mijinki, who are you? Mijinki zaki faɗa. To Ƙur'ani ya faɗa a nan, Ƙur'ani ya ce ba a ɗaga murya ko baba yana ma ɗansa magana, ɗan ya waye ko ga arziki, ya ce, "Daddy, don't tell me nonsense, daddy."
واقصد في مشيك واغضض من صوتك.
Ka ƙara gyara shi.
واغضض.
Ka gyara gyara shi.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت
Sautul hamir. Wato Allah ya ce idan mata tana magana da mijinta ko ɗa yana magana da baban shi, kare dinga yin irin muryan jaki. Ana son mata, mu dai abinda a faifayin gidan manzan Allah, Nana shi ta ce duka matan manzan Allah suna girmama manzan Allah, kuma idan manzon Allah yana magana za mu tsaya sai ya gama magana kafin mu yi magana. Haka ake son mata in tana magana da mijinta ta yi magana, idan mijinta yana magana in ya yi full stop sannan sai ta ɗaura magana. Ina fata an gane, kun gane ko? Kada mata miji na arararara, akwai matan da mijinta yana gidan amma tana surutu, makwabta duk suna ji, ba kyau. Kada mata ga 'ya'yanta a cikin gida ta tsokani mai gida, ta dinga ɗaga ma mai gida hankali, kada ta yi haka nan, wannan babu kyau. Kada mata tana zaune da mai gidanta ta yi abun da babu kyau a cikin 'ya'yanta ko a cikin kishiyoyin 'ya'yanta. Kada mata tana zaune da mai gida, wato ta tsokani mai gida da waɗansu maganganu wanda za ta hazala shi. Kada mai mata ko da mai gida yana faɗa, ita kuma ta yi shuru da bakinta, ta rufe bakinta, ta yi shuru, ta dinga ce mishi, "Cool your mind, cool your mind, ka yi haƙuri, ka saukar da zuciyarka, ka yi haƙuri." Ta kawo mishi ruwa, in yi shot da ruwan ta ce, "Mai gida, ka yi haƙuri, wannan dai na san yau dai wallahi tallahi da na san zan ɓata maka rai, ni da na ma mutu." Ta faɗa mishi maganganu masu daɗi zai kwantar masa da zuciya. Saboda idan zuciyar mutum ya ɓaci, a fiƙi'u suka ce in zuciyar mutum ya ɓaci alwalansa ma warware, sake alwala ake yi a dokan musulunci. In zuciyar mutum ya ɓaci, akwai matan da in kanta ya zafi ba a ce, "Haba, ga malam wani ya zo yana gaya miki magana." Ina ruwan Allah, malam munafukan malamai kan da ya danna malaman duniya munafukai. Ko an samu malami munafiki ma, amma dai ai ba duka malaman duniya munafukai ba ne. Wata kuma sai mijinta zai yi aure shine take balbalin bala'i da dukkan abokaninsa. Wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah baki karanta ba, fayu umaru bi arba'i kalimati wa ajalihi wa amalihi aw shaqiyyun aw sa'idun. Ba ku yarda da kadara ba?
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce inna kulla shay'in, kowane irin abu, kalaqanahu bi qadar, mun kaddara shi ne adadin. Sai ka gama cin rabonka zaka mutu, sai ka gama samun rabonka zaka mutu, sai ka gama auren matan da aka rubuta zaka mutu, sai kin gama aihuwan ƴaƴan da zaki haifa zaki mutu. Wata matan ma, ga kwana-kwanan nan muka faɗa, matan da tafi mata daraja a duniya, ‘ya'yanta sun auri ɗaya, ta auri Jafar bin Abi Talib Baiti, ta auri Sa'idina Abubakar sahabin manzon Allah, mata ɗaya ta auri Sa'idina Ali ko sa'an nan Matan yatta ta auri Sa'idina Hamza, ta auri Abbas. Ku ji ba mutanen da ta aura, ba matan da zaka iya kawo ta a duniya wanda ta auri irin waɗannan masu quality a addini, babu matan a duniya. Amma ai ta auri, gashi ta auri wannan, ta auri Jafar bin Abi Talib a yaƙi, aka sare hannunsa, ya cafke ya cafke tutan da ɗaya hannu, aka sake sare hannunsa, sai aka sare shi ya faɗi ya mutu. Summa Abdurrahman Abdullahi bin Rawaha shi karɓe tutan, shi ma yana riƙe da tutan, aka sare wannan hannu, ya yi fasin ɗin tutan a wannan hannu, aka sare hannun, aka sare shi kawai sai ya mutu. Sai cafkewa wanda zai cafke, sai Zaidu bin Abi, Zaidu bin Sabit ko Zaidu bin Muhammad ko Zaidu bin Haris, duka sunan shi ne. Wannan gift ne, mari gift aka ba mu Nana Khadija, Nana Khadija ta ba mu manzon Allah. Zaidu shine wanda aka ɗaura auren manzon Allah daga sama, ya saki matarsa Zainab. Manzon Allah yana haka hakan nan, sai Allah ya ce na baka auren wannan matan, na aura maka. Haɓa maka ya rikice, a'a, yar matan ɗan gidansa ne fa ya aura. To Allah ne ya ɗaura auren da mala'iku. Shi yasa Abu Jahil da ya yi tsiya, Allah ya ce sanada'u zabaniya, za mu zo maka. Ya ce wai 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 in manzon Allah ya zo zai taka kanshi kuma ya tuba masa nyawu. Sai ya shirya, aka yi ihu, aka yi tafi, aka ce wallahi ka je ka masa. Ai da ya fara dinkaro inda manzon Allah yake, ai kawai sai ya ga wani babban wani dabba ta buɗe mishi kai, ashe mala'ika ne. Habba Abu Jahil a guje ya dawo, aka ce yaya baka zo ba? Manzon Allah ya zo ya karanta ayan. Wannan shine ayan da ake cewa sanada'u zabaniya, da sannu za mu kawo mishi zabaniyawa za su kama shi gadan-gadan, yana bye bye ma mutanen duniya, kamar yadda Karuna fa yana kallon mutane. Da ya ma Annabi Musa ya ɗauko wata mata haya, ya ce ki ma Annabi Musa sharri, za ki iya, bari mu baki half payment, bari mu biya ki rabi, ki ce ma Annabi Musa ya miki ciki. Su bani Isra'ila kuma kashe wanda ya ma mata ciki ake yi. Al'umma manzon Allah kaga babu wannan, an sauƙaƙe dokan. Su bani Isra'ila ba za ka ci nama mai kitse ba. Su bani Isra'ila ba za ka ci nama mai kafa kamar na agwagwa ba. Su bani Isra'ila ba za ka ci nama wanda ya zama ya haɗu, in nama a haɗe da kitse ne ba za ka ci ba. Mu al'umma manzon Allah har da rigo har komai ana iya ci. Wallahi wannan mata da ta zo kawai sai ta ɗaura ƙwarya a cikinta. Annabi Musa yana wa'azi, sai ta ce to ka mini ciki. Ya ce ni na miki ciki? Da Annabi Musa ya nuna mata hannu sai ta tuna Annabi Musa fa ya taɓa ma wani elbow fa ya mutu. Sai jikin da ya fara makyarkyara. Shi kuma ƙarunan ya zo ya zauna a masallacin. Ya zo ya zauna a masallacin da bodyguard da kowa, ya zo ya zauna a masallaci ya shirya bala'i, amma ba sani ba shine green snake under green grass. Yana zaune shikenan sai Annabi Musa ya nuna ya ce ki ji tsoron Allah, ni na miki. Sai ta fara makyarkyata, sai ta nuna, sai ta ce ga ƙaruna ne. Ƙaruna ne ya bani kuɗi, shine ya ce yi maka haka. Ya ce ƙaruna abinda zaka saka. Kuma Annabi Musa ne ya roƙa, so uku yana zuwa ya ce ma Annabi Musa roƙa min Allah in zama mai arziki. Annabi Musa ya ce masa arziki tana da problem fa, domin in ka samu arziki shiga wuta ba wahala, shiga aljanna ba wahala. In dai kana da arziki shiga wuta ba wahala, kuma shiga aljanna ba wahala. In ka yi aikin alkhairi da shi zaka shiga aljanna. Aikin shiga wuta ma ba wahala, yanzu zaka shiga wuta. In kai hana zakka, kai rowa, ka ɓoye, daga kai sai kanka sai 'ya'yanka, ramin kura daga ke sai 'ya'yanki, ba wannan za a ce wallahi kai ko kuma matsa mana wallahi tallahi ai wallahi ba kuɗi. Akwai kuma kace babu. Allah ya ce duk wanda na bashi kuɗi na bashi wakili ne, gadi. Gadi Qur'ani ba ni ayan nan shine zan baka kyautan 10,000.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ba shi ba ne. Ƙara to yana gaba je ka.
فالذين آمنوا وأنفقوا لهم أجر كبير.
Ƙara ɗaya, ƙara ɗaya, ƙara ɗaya, ƙara ɗaya, gashi can, gashi can, je ka, je ka. Ayan farko ya kawo, amma ina so in gaya muku yayi canki canki ne. Gaskiya ne. Wannan ayan shine ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani wanda Allah ya ce duk wanda muka bashi dukiya mun bashi gadi ne, mun bashi ne ya bama kowa rabansu, ya bama wannan wa hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai Allah ya tambaya ya ce kai yanzu a ƙwace kai ma ka shiga layi zaka ji daɗi? Ba gara a shiga layi ba?
Mutane inda sun gane irin waɗannan, duk ba za su sha wahala ba, da masu mulki da masu kuɗi, duk ba za su ji wahalar sarrafa kuɗi ba. Saboda in Allah ya turo duk economic ɗinka, na rantse da Allah, da wanda za su fi kowa kuɗi wanda suka zama professor a economic, su ya kamata su fi kowa kuɗi a duniya, amma kuma ba su fi ba, ba su fi ba. Ko ba ku gane wannan karatun ba har yanzu? Wanda ya kamata su zama masu kuɗi a duniya, wanda suka karanta economic, suka yi professor a economic. Arziki Allah ke zaunar da shi. In bai zaunar da shi ba, duk facakanka ba kai saka karasar da shi ba. In kuma ya zauna, duk kyautanka ba zai kare ba, sai lokacin da time. Amma sai dai Allah ya ce arziki yana da ajalinsa, ko ku yi zubar gado da mai shi da arzikin, ko kuma ka mutu ka bar shi, ko kuma ya kare ya barka, ka shiga tura hula a goshi ka ce da mun yi kuɗi. Wasted kenan. Saboda ka Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Jami'an soja, Allah kai musu albarka. Jami'an sanda da suke tsare mutane, su ma Allah ya tsare iyalansu. Jami'an DSS, su ma Allah ya tsare su kamar yadda suke tsare iyalansu, Allah ya tsare iyalansu kamar yadda suke tsare mutane. Civil defense, vigilante, immigration, custom service, prison service, NDLEA, RMH, a dinga sa wato VIO ko Road safety sun kama shi, Road safety da VIO da shauran duka wato army, wato forces ɗin nan da ban irga su ba, duka muna roƙon Ubangiji Allah zauna da su lafiya. Da 'yan siyasar mu na Najeriya, Allah ya musu albarka, Allah ya zauna da su lafiya. In sun yi albarka, ƙasa za su yi albarka. In ba su yi albarka ba, kuna tsammani su kullum suna da kuɗi, allowances ɗin su in ka ji a wata, in an baka a kula ka yi kuɗi. To kai ka ƙi gaba, kana musu gaba, kana cewa kada a yi addu'a. To in ba musu addu'a ba, to wai za musu addu'a?